Marubuciya Azizat Hamza tana muku barka da wannan lokaci. Yau dai za mu yi kunu ne da alala. Ƙanwana ta yi riga ta wanke shi, sai kuma aka saka gyaɗa, soyayyen gyaɗan nan gaskiya ya soyu kamar in ɗau ɗaya in ci, kai amma akwai azumi fa. Sai nan aka zo za ta wanke wake, kai wanke wake akwai wahala. Kai a rayuwar nan na bautu da wanke wake fa. Lokacin ina gidanmu, in gaya muku sau biyar ake wanke wake a sati saboda kullum safe kunu da alala ko kunu da ƙosai. In gaya muku kafin mu je makaranta haka za mu tashi mu wanke waken nan saboda babanmu zai sha kunu. Tun kana yi na daɗi har ka zo ka yi na dole saboda ba yadda za ka iya. Fuƙara'u ba wai gidan da za a ce bari a sha tea ko a wani ci kayan ƙwalama ba ne. Kunun nan dai da alala ko da ƙosai. Nan dai rijiyar mu gaskiya rijiyar mu yayi ƙasa sosai, yayi ƙasa. Allah dai ya sa a yi ruwa bana da wuri. Yauwa ƙanwana ta ci gaba da wanke waken nan gashi nan har ta gama, ita ta ma fi ni sauri ma. Ni yanzu aka ce in wanke wake ai zai ɗau lokaci don gaskiya ya jima ban yi ba. Nan dai ta saka kayan miya, kai kun san dai alala ko ƙosai yana buƙatan albasa. Amma dai ana ɗan yi ana dai managing ne dai. Ta nan ta sa lawashi saboda ya ɗan yi ƙanshi. Ta zo za ta kai markaɗe sai ɗaya ƙanwar namu ta ce za ta raka ta, wai tana so ta motsa jiki. To gashi dai suka tafi kai niƙa. Na ce sai an jima. Nan suka kawo markaɗe na duba ko yayi laushi. Dama sun sayi kayan miya da suka fita.
Wannan kyauta aka ban.
To gashi nan ƙanwana ta ce wai ba ta albasan nan a kai.
Spread albasa ɗin nan. Wannan ɗari biyu, 300, wannan 200.
Kayan miyan ma fa da ɗan arha gaskiya. Albasan 200 kenan ta ce wannan.
200? Banda wa'yannan.
Wai wa'innan fa wai mai albasa ne ya bata. Anya ba son ta yake yi ba? Ni na san irin tactics ɗin nan fa. Nan dai ƙanwana ta zo tana tace kunun namu kafin a zo a ɗaura shi. Nan aka saka man gyaɗa sai aka zo da yayi sai aka ɗaura kunu. To dai dama su suna son alala na man gyaɗa ne kuma gaskiya na fi son na manja. Shi ne na ce to za a yi biyu, ko ku yi naku na man gyaɗa ni dai a samun manja na. To nan dai ana ta rauraya kunu, kunun mu ya dahu. Aka saka siga, kai komai sai da managing fa. Allah ya sa ma sugan nan dai yayi. Kai ko yayi yawa ne ma dai mu ba Fulani ba balle mu ce muna shan siga. Nan dai ta saka musu na man gyaɗansu ni kuma ga nawa na manja guda huɗu. Sannan sai aka zuba ruwan zafi aka ɗaura a gas saboda gaskiya wutan nan baya da ƙarfi. Nan na zo ni na saka guda uku da zan ci. Gashi nan fa alala yayi kyau, yayi kyau abin nan. Na ce to bari in ɗan saka manja sai in sa yaji. Shi ne fa yajin namu ma ya kusa ƙarewa gashi nan dai. Nan dai na taɓa na ce bismillah. Tunda baki ya buɗe ai sai mu ci, alhamdulillahi dai. Ku yau me kuka ci a iftar ɗinku? Yau dai mu dai kunu ne, ga kunu yayi daɗi, sugan nan kuma yayi zamzam gaya muku. Alalen nan ga laushi in gaya muku yayi daɗi. Kunun ma ya ji siga yayi daɗi abin kai ƙanshin gyaɗa, soyayyen gyaɗa.